Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙi amincewa da karɓar euro miliyan 29 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tare da ƙarin euro miliyan 6 a kan neman siyan ɗan wasan gaban ta Romelu Lukaku. Tuni dai Chelsea ta shaidawa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli cewa dole ne su biya euro miliyan 40 domin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium. Napoli an bayyana cewa za ta sake gwada tayin nan da kwanaki masu zuwa. Ƙarin bayani zai biyo baya nan ba da jimawa ba. A nan kuma, mai tsaron raga Giorgi Mamardashvili na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duk da yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An bayyana cewa Manchester United ta daɗe tana sha'awar Mamardashvili, amma suna buƙatar kammala sallamar da wasu 'yan wasansu kafin su yi yunƙurin sake ɗaukar sabbin 'yan wasa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta yi tayin siyan mai tsaron raga Aaron Ramsdale daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An bayyana cewa ƙungiyar za ta so ta fara ɗaukarsa a kan aro tare da zaɓin sayansa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves za ta biya mafi yawan albashin mai tsaron raga Ramsdale. Babu abu mai sauƙi a kan yarjejeniyar tattaunawar siyayyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal saboda yanayin kuɗi. Amma ana ci gaba da tattaunawa a kan kammala ƙulla yarjejeniyar. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Raheem Sterling na fargaba cewa watakila ya buga wasansa na ƙarshe a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bayan da aka cire ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila a cikin mamaki a cikin jerin 'yan wasan da suka kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a farkon makon gasar Premier League. Fahimtar da cewa Chelsea za ta bar ɗan wasan Raheem Sterling ya tafi idan sun samu tayi mai kyau a kansa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na son siyan shi kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗauko ɗan wasa Rafael Leao kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. An bayyana cewa kulob ɗin yana son sanya hannu akan babban ɗan wasa, kuma Leon zai so ya koma babban ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za ta buƙaci a biya ta kusan euro miliyan 90 domin barin ɗan wasa Leon ya tafi. Amma an bayyana cewa AC Milan ɗin tana iya sha'awar ɗaukar wasu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a musayar ɗan wasan na gaba na ƙasar Portugal, wanda ita ce kaɗai hanyar da za ta iya sanya faruwar ɗan wasa Leon ya koma filin wasa na Camp Nou. An tabbatar da cewa ɗan wasa Joao Felix ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A hukumance an kuma tabbatar bayan da aka cimma cikakkiyar yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu akan farashin euro miliyan 50 da ƙarin euro miliyan 5. An bayyana cewa Chelsea za ta karɓi euro miliyan 42 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan cinikin ɗan wasan tsakiyar ta Conor Gallagher. Kwantiragin shekaru 6 tare da zaɓi har zuwa Yunin shekarar 2031 ga ɗan wasa Joao Felix zuwa Chelsea. Amma ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal ya rage babban albashinsa da yake ɗauka a filin wasa na Wanda Metropolitano, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta sake buɗe tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Scott McTominay. A baya dai Manchester United ta ga amincewa da tayi guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham akan cinikin ɗan wasan, saboda ƙungiyar ta Fulham tana son Manchester United ta rage kuɗin cinikin ɗan wasan tsakiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a yanzu ana sa ran za ta bayar da ingantaccen tayi idan tattaunawar ta tafi daidai, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana hakan. A nan kuma an fahimci mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba sa neman siyar da ɗan wasa Joe Gomez, tare da Arne Slot, kocin ƙungiyar, yana farin ciki da ɗan wasan kuma yana fatan ɗan wasan ya yaƙi domin komawarsa cikin fafatawa a ƙungiyar a jerin 'yan wasan farko. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar Como, wacce take fafatawa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, tana ci gaba da zawarcin ɗan wasa Nico Paz.
Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda aka bayyana a makon nan. Tuni aka fara tattaunawa akan canza wurin ɗan wasan akan yarjejeniyar dindindin tare da batun sake siyan shi a nan gaba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Don ci gaba da kallon makomar ɗan wasa Nico a nan gaba, ko zai iya dawowa filin wasa na Santiago Bernabeu. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Como Cesc Fabregas yana cikin tattaunawar siyan ɗan wasan. Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta shiga takarar neman siyan ɗan wasa Mikayil Faye daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta hanyar miƙa tayinsa a hukumance. An bayyana cewa ƙungiyoyin Lille da Rennes su ne kan gaba a takarar neman siyan matashin ɗan wasan bayan, yayin da ƙungiyoyin biyu suka aika tayinsu a hukumance zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin 'yan kwanakin nan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta bar ɗan wasan ya tafi tare da batun sake siyan shi a nan gaba da kuma samun kaso na batun sayar da shi a nan gaba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na aiki tuƙuru domin samun ɗaukar aro tare da haƙƙin siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato Manuel Ugarte. Tattaunawa tana ci gaba kamar yadda Jorge Mendes ke jagorantar tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. An bayyana cewa ɗan wasa Ugarte yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma yana matsawa kamar yadda ɗan wasan tsakiyar ya amince da sharuɗan sirri da ƙungiyar ta Red Devils tun a watan Yuli. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Pierre Kalulu zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Kuɗin aron ɗan wasan zai kasance biyan euro miliyan 3 zuwa euro miliyan 4 tare da zaɓin sayansa a kan euro miliyan 14 da ƙarin euro miliyan 3, amma ba dole bane ta siye shi. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta AC Milan za ta samu kaso 10% na sake sayar da shi a nan gaba idan yarjejeniyar ta zama ta dindindin a cikin shekarar 2025. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.